Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Tsantsar rashin gaskiya da cin amanar ƙasa a batun yaƙi da masu garkuwa da mutane daga Datti Assalafi. Jama'a, kowa ya samu lokaci ya nutsu ya saurari wannan saƙon har ƙarshe don Allah. Kwanaki 3 da suka gabata, an yaɗa wannan hoton wannan mutumin ɗan siyasa, Honorable Haruna Musa Mota, tsohon kantomar ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina. An zarge shi kuma an kama shi bisa laifin haɗa kai da masu garkuwa da mutane. An yaɗa hotunansa sosai har a wasu manyan kafofin watsa labarai na duniya irin su BBC. Na ga yadda mutane suka yi ta la'antarsa, amma kafin kama shi kusan sati ɗaya, saurari wata hira da shi wannan mutumin ya yi da wani ɓarawo cikin shugabannin da suka yi garkuwa da ɗaliban Ƙanƙara. Bayan fitar audio ɗin, akwai wasu abokanan bincike da na yi magana da su, na ce wallahi maciya amanar tsaron ƙasar nan ba za su ƙyale wannan mutumin ba sai an ɓatar da shi, domin ya fallasa asirin mummunan cin amanar tsaron ƙasa da aka yi game da garkuwa da ɗaliban Ƙanƙara da yaƙi da masu garkuwa da mutane. Sai ga shi kuwa ya tabbata an kama shi, an kwaɓe masa riga, an yaɗa shi a duniya. Su kuma jama'a da ganin abu babu tsananta bincike sai su hau yaɗawa suna la'anta. An la'anci wannan mutumin sosai kuma an ɓata masa suna da har ya koma ga Allah ba zai wanku ba. Shi ya sa ban ce komai ba akan wannan al'amari sai yanzu. Jama'a, ku saurari haƙiƙanin gaskiyar abin da ya faru. Haruna Musa Mota Jibiya tsohon kantoma ne a ƙaramar hukumar Jibiya, sannan shine shugaban sasanci tsakanin gwamnatin Katsina da ɓarayi a jihar Katsina. Ya samu wannan kujera ta sasanci ne saboda ƙoƙarin da yake yi wajen ganin ya kare al'ummar Jibiya daga matsalar tsaro da ta addabi garin. Bayan an sace ɗaliban makarantar Ƙanƙara, shi ne jagoranci jami'an tsaro har dajin Zamfara, sannan gwamnati ta ba shi kuɗin fansa naira miliyan 30 ya miƙa wa ɓarayin. Bayan an sako ɗaliban, gwamnatin Katsina ta bayyana wa duniya cewa babu abin da aka bada wajen karɓo ɗaliban daga hannun masu garkuwa da su, abin da mutane suke ganin gwamnatin ɓoyewa ta yi. Bayan wannan bayani na gwamnati cewa ba ta biya kuɗin fansa ba, sai wani shahararren mai bincike ɗan kare haƙƙin bil'adama a jihar Katsina mai suna Mahadi Shehu ya fito ya yi sanarwar cewa gwamnati ta fitar da zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 800 ne domin a sako ɗaliban Ƙanƙara. To su kuma ɓarayi da suka kama ɗaliban Ƙanƙara, bayan sun ji haka daga Mahadi Shehu, sai suka fara neman Haruna Musa Mota da ya kawo musu cikon kuɗinsu da ya riƙe naira miliyan 770. A halin shi kuma miliyan 30 kacal gwamnatin Katsina ta bashi ya kai musu. Kun ga a takarda an fitar da naira miliyan 800, a zahiri kuma an bayar da naira miliyan 30. Su waye suka handame miliyan 770? To don Haruna Musa Mota ya kare kanshi daga zargin ɓarayin, shine sai ya kira shugabansu ta waya ya faɗa masa gaskiyar cewa fa shi miliyan 30 aka bashi kuma haka ya kawo musu. Sannan shi Haruna Musa Mota shi ya yi rikodin ɗin muryar wayar da ya yi da ɓarayin ya kuma yaɗa audio ɗin, kuma shi ya bayyana wa gwamnatin Katsina abin da ake faruwa domin ta san halin da ake ciki.
Amma saboda cin amana da ƙoƙarin ɓoye gaskiya, sai aka shirya masa sharri da zagon ƙasa, aka ce yana tare da ɓarayi, aka masa shune, aka kama shi, aka masa irin wannan wulaƙanci na kwaɓe masa riga, aka yaɗa wa duniya ba tare da an gudanar da wani bincike ba don a ɓoye gaskiya. Jama'a, wannan shine abin da yake faruwa a harkar tsaro. Cin amana ne ta ko'ina, kuma ba a son ta'addanci ya ƙare. Kama ɗaliban Ƙanƙara shiryayye ne, kuma waɗansu da suke cikin gwamnati sun ci kuɗi naira miliyan 770 a kai. Ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya san da wannan abin da ya faru a jiharsa. Insha Allahu jama'a, zan tura audio na hirar da wannan bawan Allah ya yi da shugaban ɓarayin da suka kama ɗaliban Ƙanƙara. Zan tura a group ɗina na WhatsApp guda 24 da kuma group ɗina na Telegram wanda za a iya shiga ta wannan link ɗin. Don Allah kowa ya buɗe saurara, za ku fahimci zahirin gaskiya.
Tsare ka.
Awalu.
Muna lahiya.
Lahiya lau, Awalu.
Ya hidima, Kantoma?
Wallahi lafiya lau, ya kwana biyu?
Wallahi sai alheri.
Kwana biyu ban ji ka ba.
Wallahi Kantoma, ya hidindimi?
Wallahi hidindimu alhamdulillah.
To kwana da yawa.
Wallahi lafiya lau, ya wajen ku, ya kowa da kowa?
A lahiya lau muke wallahi.
To madalla, abu ko yayi, alhamdulillah.
Da yaya mai gida?
Wallahi mai gida gwamna yana nan lafiya lau.
Da Allah rufa asiri.
Amin amin, kwana biyu ban ji ka ba, na ji tsayan taɓo ka.
Da ya kyau Kantoma, ina fa godiya wallahi.
Ka san ai da an kwana biyu sai na taɓo ka mun gaisa.
Yi wallahi Kantoma, to ya shirye-shiryen duniya?
To wallahi ana nan gashi nan dai ana ta yi.
Ana nan ana ta yi Kantoma, mun ji abun shiru.
Wallahi tallahi Awwalu.
Wallahi ya ji abun shiru, mun ce to waya abun yake wai. Duk ba a hitowa ga hili ayi abun.
Eh, ina ai kana da labarin wani Mahadi ko wanda ke yin maganganu kan gwamnati ko?
Mahadi?
Eh, wanda zaka je yana ta bayanan nuka kan abubuwan da gwamnati take yi, kamar irin na rashin kyautata ma maku da maganar tsaro da menene irin kuɗaɗen da ake kashewa.
To.
Eh, yanzu na ji yayi magana, kana ji na?
Eh.
Wai wannan yaran da ka ba da na yan Kankara ɗin nan.
Eh.
Wai an kashe kuɗi wajen naira miliyan 800.
Miliyan nawa?
800, Awwalu. Haka gwamnati ta hidda.
To.
To ka ko ga shi ne ce ka ji da Allah da Annabi, kaga mutanen nan suke ba su abin nan ya kare zuwa lahiya, suke cin kuɗin nan.
Miliyan nawa sun ka hidda shi?
800, baka ji wajen zan turo ma magana, ba zan turo ma magana ka ji.
To.
To kaga duka nawa ne an ba da miliyan 30, kaji ana magana miliyan 800.
Kan mura uba. Eh?
Wallahi tallahi a wani kaji.
To duk su ana ci su.
A'a, to shi ne ai ma abin ke bani mamaki yau da sai da na ji abin, shi yasa na ce za in kirawo ka. Na ce kaga mutane ba san zaman lahiya.
To ka ce tazzatsan nan bata ƙare ba Kantoma.
A wallahi tallahi ba su san a zaman lahiya wallahi.
Kan mura. To mu da muke son zaman lahiya an bi mu ana ce mana zaman lahiya, ashe dan ɗaya wasu su yaudare mu ne abun.
To ka diba gani da Allah abin da aka roki arziki dan Allah da Annabi aka ba da miliyan 30 ana magana miliyan 800.
Kan mura.
Zan turo ma abin ka ji, kana ji na?
Eh.
Eh, zan turo maka shi ka ji.
To ka turo man shi.
Kuma idan na turo ma, kana ji?
Eh.
Za mu yi magana da kai, za ka hito ka yi bayani duniya ta sani, ka gane kai alfarma aka roƙe ku kuka yi dan a zauna lafiya ba dan kuɗi. In dan kuɗi ne ga abin da aka baku, ga ma waɗanda suka kawo kuɗin Kantoma, ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai ku.
Saboda ai gara su san cewa in su suke a zauna lafiya, su san cewa in su suke a zauna lafiya. Irin wannan abu ai kaga bai da daɗi.
Kan mura abu gaske.
Wallahi Awwal kaji.
Eh, to ka ce ba magana zaman lafiya Kantoma.
Ai mun fatan mu ai su sun ci kuɗin ai can su da Allah, amma mun fatan mu ai muna sa a zauna lafiya, amma da irin wannan abu ai kaga bai yi ba gaskiya, ko ba haka ba?
To Kantoma sun ci kuɗi kuma ba su ban mu mun kana lahiya ba mu da muke yi. To ya za a yi kenan?
To ka gani?
To kaga ai akwai sauran matsala tun da ban yarda ni yanzu wallahi, tunda in ka gan ba a zanna lahiya ga kuma ba ta yi wa kata su sai dai yanzu in yi hidima su zo su ci kuɗi su zo su A taiman ƙarya an maida ni shegi.
Wai miliyan 800.
Miliyan ɗari nawa?
Takwas.
Kan mura obagak. Wai shi ma gwamna dai, shi ma gwamna ba shawara kenan.
Ai bari zan turo ma abin kashe.
To ai ni da ka haɗa na shi in faɗa mai gaskiya.
Wallahi gaskiya ne wallahi.
Shi ga ma waye ka haɗa inda mai gidan ni in faɗa mai gaskiya da abun yake.
To ni ne na san je cewa dai daga miliyan 30 ɗin nan dai da aka maka muku, ai na san ba wanda aka ba ko ko ba haka ba.
Naira 5 babu wanda ya kawo ta, ban san ta ba dai.
Bari in turo ma.
Ni na zan kara da shi, ni ma a yi mai bayani in je ni to ya an ka yan abun ni kenan, ya an kai mutu an kai haka.
Kenan suke
Kuma ana cewa mu a barayi kai kan to ba tunda mu barayi ne, to ya an kai haka su da abba barayi ba.
Gaskiya ne wallahi Awwalu, wallahi gaskiya.
To ina son kai wannan alfarma duk yadda an kai yinin yau, ina son kai wannan alfarma ka haɗa da mai gida gwamna.
Bari zan turo ma abin ka ji, ka gane?
Eh.
In na turo ma abin ka ji, ai akwai maganganun da za ka yi wanda ko ya ƙi magana, akwai maganganun da za ka yi wanda za su kowa mashi idan kai maganganu kan abin.
Ni ina ganin abin da ya faru da wannan bawan Allah jarrabawa ne. Ana gudanar da bincike yanzu haka, Allah zai kuɓutar da shi. Asirin maciya amana da suka ci kuɗi naira miliyan 770 sai ya tonu daga yanzu zuwa ƙarshen 2023 idan an canza gwamnati insha Allah. Allah ba zai ƙyale irin wannan cin amana ya ci gaba da wanzuwa ba. Muna roƙon Allah ya tona asirin maciya amana tsaron Najeriya da waɗanda suka mayar da ayyukan ta'addanci hanyar samun kuɗi. Amin.